To fa, tun bayan korar sojojin ƙasar Amurkawa da ƙasar Nijar ta yi, ana ta dai ƙiyasin cewa ƙasar Amurka za ta iya farmakar ƙasar Nijar da kowane lokaci akan irin cin mutuncin da ta mata, da yadda ta kori sojojin ƙasar Amurka ɗin, da yadda 'yan ƙasar ta Nijar suka yi wa sojojin ƙasar Amurka ihu, da yadda ta kukkulle duk wasu masana'antu na ƙasar ta Nijar wa'anda suke da hannun jari a ƙasar Amurka ɗin, da yadda kuma ta kulle wani babban kamfani na ƙasar Amurka wanda yake zaune a ƙasar ta Nijar. To ko menene dalilin korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar ta yi? Ku biyo mu za ku ji cikakken bayani da muke tafe da shi dalla-dalla a cikin wannan tasha. Kai dai ka gyara zama domin jin wannan rahoto. Haka zalika, idan ya kasance farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Bayan korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar ta yi, ana ƙiyasin cewa irin abin da aka yi wa ƙasar Amurka a ƙasar ta Nijar ɗin ta ji ba daɗi sosai. Don wasu suna ƙiyasin cewa ƙasar Amurka za ta iya farmakar ƙasar ta Nijar da kowane lokaci akan irin abin da ƙasar Amurka ta aikata wa ƙasar ta Nijar, da irin cin mutuncin da 'yan ƙasar suka yi wa sojojin ƙasar Amurka ɗin. Amma kuma ka san dalilin da ya sa sojojin ƙasar Amurka aka kore su daga cikin ƙasar ta Nijar? Ana bayyana cewa dai suna aikata wa ƙasar Nijar zagon ƙasa, wato kamar an yadda da sojojin ƙasar Amurka ɗin, amma kuma ba irin aikin da aka yadda da su suke yi ba. Da sauran wasu masana'antu na ƙasar ta Nijar ana tunanin suna ba wa wasu daga cikin mutane haɗin kai domin a cuci ƙasar ta Nijar. Da kuma wasu rahotanni da muke samu wanda ake cewa sojojin ƙasar Amurka suna ba wa 'yan ta'adda dama domin su ci gaba da aikinsu a cikin ƙasar ta Nijar. To wannan dai rahotanni dai da muke samu dai, nan da zuwa wasu 'yan lokuta za mu tabbatar da cewa wannan rahotanni haka ne ko kuma ba haka ba ne. Amma dai a ƙiyasin da ake, tabbas ana rahoton cewa wannan abubuwa da muka faɗa haka ne. Domin in ba daban haka ba, a zantawar da aka yi da shugaban ƙasar ta Nijar yana bayyana wasu muhimman dalilulluka da ya sa ya kori sojojin ƙasar Amurka ɗin daga cikin ƙasar Nijar ɗin, da yadda suka tsige ta kuma. To Allah shi kyauta, kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Kada dai ka manta, idan ya kasance farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye.